Assalamu alaikum mabiya wannan channel mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wata tatsuniya mai suna Aljani gidan aljani a gefen kogi. A wani ƙauye da ke can arewa mai nisa akwai wani kogi mai faɗi wanda ake kira Rafin Kwarin Duhu. Mutanen ƙauyen suna amfani da ruwan kogin don shan ruwa, wanke-wanke da noman gonakinsu. Amma akwai wani ɓangare na kogin da babu wanda ke kusantarsa, saboda an ce akwai wani tsohon gida a can gefen kogi wanda aljanu suka mamaye shi. Daga nesa za ka ga gidan tamkar na talakawa ne, bangon laka, ƙofar katako mai tsufa, kuma rufin ya karye a wasu wurare. Amma duk wanda ya kusanci gidan sai ya rinƙa jin muryoyi na ban mamaki kamar ana magana. Wani lokaci kuma kamar ana dariya ko kuka. Wannan ya sa mutane suka bar wurin, babu wanda ya kusanci gidan da daddare balle ya shiga ciki. Sai dai a cikin wannan ƙauye akwai wani saurayi mai suna Naziru. Naziru saurayi ne mai ƙarfin hali, bai yarda da tatsuniyoyin ban tsoro ba. A kullum yana cewa mutane sukan ƙirƙiro labarai don tsoratar da junansu. Ni zan nuna muku babu aljani a gidan nan. Mutanen ƙauyen suna gargaɗinsa, amma bai saurara ba. Wata rana bayan sallar magariba, Naziru ya ɗauki ƙaramar fitila ya nufi gefen kogin. Lokacin da ya isa bakin rafi, iska mai sanyi ta fara kaɗawa, sai kogin ya fara yin ƙara kamar ana ihu. Duk da haka bai ja da baya ba. Yana ƙarasawa ƙofar gidan sai ya tsaya ya danna fitilar. Daidai lokacin ƙofar ta motsa da kanta tare da wani ƙara mai ban tsoro. Naziru ya shiga ciki da ƙarfi, zuciyarsa na bugawa, amma yana kwaikwayon jarumta domin ya zama jarumi. A cikin gidan nan kuwa abubuwan ban mamaki suka ringa faruwa. Fitilarsa ta rinƙa yin rauni kamar tana ƙarewa. A bango sai ya ga hotunan tsofaffi suna motsawa kamar suna kallonsa. A tsakar gida sai ya ji muryar wata budurwa tana cewa, "Me ya kawo ka nan, Naziru?" Naziru ya tsaya cak yana tambayar kansa, yaya suka san sunana? Budurwar ta bayyana daga cikin inuwa. Ita budurwar ta kasance kyakkyawa ce matuƙa, amma idanunta suna ƙyalli kamar na wuta. Ta ce masa, "Ka tafi kafin ka rasa ranka, wannan wurin ba wurin mutane ba ne." Cikin fusata Naziru ya maida mata da cewar, "Ni ban yarda da aljanu ba, kowanne irin wuri ne sai na gano sirrin da ke ciki." Budurwar ta yi dariya mai ban tsoro irin na aljanu. Daga nan sai bangon ya ɓalle, aka bayyana wata babbar ƙofa zuwa wani ɗaki mai cikakken duhu. A cikin ɗakin sai aka fara jin muryoyin mutane da yawa suna kuka da neman taimako. Naziru ya ƙara tsorata, amma saboda jarumtarsa ya sa ya shiga cikin ɗakin. Can sai ya ga mutane da yawa sarƙaƙƙu a bango, wasu tsofaffi, wasu matasa, wasu ma yara ƙanana ne. Suna kuka suna cewa, "Ka taimake mu, ka fitar da mu daga nan." Naziru ya tambayi budurwar, "Wace ce ke, kuma me suke yi a nan, kuma me ya kawo su?" Sai budurwar ta canza fuska, nan take ta zama wata dabba mai ban tsoro. Idanuwanta suka koma jajaye tare da manya-manyan haƙora. Sai ta ce wa Naziru, "Ni ce mai gadin wannan gida, duk wanda ya kusanto ba tare da izini ba, sai ya zama ɗaya daga cikin waɗannan bayi." Cikin tsoro Naziru ya yi ƙoƙarin guduwa, amma ƙofar ta rufe da kanta. Fitilarsa ta ƙone gaba ɗaya, ya fara karanto addu'o'i kala-kala waɗanda ya sani, yana roƙon Allah ya taimake shi. Da ikon Allah ƙarar sallar asuba ce ta bayyana daga wannan ƙauyen. Nan take dukkanin gidan ya girgiza.
Ƙofar ta buɗe, muryoyi suka yi ihu, budurwar ta ɓace kamar hayaƙi. Naziru ya fito da gudu ya faɗa cikin kogin ya tsallaka ya bar wurin. Mutanen ƙauyen suka taru. Can mutanen ƙauye suka taru saboda hayaniyar kogin da rawar ƙasa. Suka ga Naziru yana rawar jiki. Ya shaida musu abin da ya gani da kuma abin da ya ji da irin aljanar da kuma dukkanin irin mutanen nau'ikan mutanen da ya kalla. Ya bayyana musu haka ne cikin tsoro da firgici. Tun daga wannan rana ba wanda ya ƙara kusantar gidan aljanun nan. Kuma Naziru ya koyi darasi na cewa ba a wasa da abin da baka fahimta ba. Afuwan masu sauraro, daga nan ne na tsaya muku da wannan tatsuniya, sai kuma mun ƙara kasantuwa a cikin na gaba. A ci gaba da mana like da subscribe domin samun ci gaba da sauraron tatsuniyoyin da za mu kawo muku.